Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi babban nasarar magance yunƙurin safarar ababen fashewa na bom da kuma miyagun ƙwayoyi. A unguwar Tudun Bojuwa suka kuma tarar da waɗansu wayoyi roll shida wanda ake amfani da su wajen haɗa bom. Sannan kuma an samu kayan maye, akwai sinki-sinki na tabar wiwi guda 20 da kuma sachet guda 220 na exol. Haka zalika sun tare wani adaidaita sahu a unguwar Sani Mai Nage, inda suka same shi da waɗansu jakankuna guda uku a ciki da kayayyakin da ake haɗa bom da shi guda 7,300. Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi babban nasarar magance yunƙurin safarar ababen fashewa na bom da kuma miyagun ƙwayoyi. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, wato umarni na tattara bayanan sirri, aiki da su da kuma ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙo na ko'ina. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta samu babban nasarar magance yunkuri na aikata waɗansu manya-manyan laifuka da suka haɗa da hada-hada na ababen fashewa na bom da kuma miyagun ƙwayoyi, wanda 'yan sanda na Rijiyar Lemo da kuma Antidaba suka kai ga kaiwa wannan ɗauki. Da farko, ranar 13 ga watan 1 na wannan shekara ta 2026, a bisa umarnin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, 'yan sanda da suke aiki a Rijiyar Lemo Police Station da ke nan cikin garin Kano sun kai ɗauki na bincike wani gida a unguwar Tudun Bojuwa, ƙaramar hukumar Fagge a nan jihar Kano, inda suka dira a wannan gida suka kuma tarar da manya-manyan buhunhuna guda biyu wanda ake zargin cewa kayan laifi ne, wanda da aka ɗauko ƙwararru na musamman masu sunce da kula da duk wani abu da ya shafi bom, wato EOD CBRN, sun duba sun ga cewa ɗaya daga cikin waɗannan buhunhuna yana ɗauke ne da waɗansu wayoyi roll shida wanda ake amfani da su wajen haɗa bom. Sannan kuma ɗaya buhun an samu kayan maye, akwai sinki-sinki na tabar wiwi guda 20 da kuma sachet guda 220 na wata ƙwaya ta exol. Yanzu haka dai ana ci gaba da bincike. Haka zalika 'yan sanda na Antidaba da ke nan cikin garin Kano sun tare wani adaidaita sahu a unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a nan cikin garin Kano, inda suka same shi da waɗansu jakankuna guda uku a ciki masu nauyi wanda aka yi zargin cewa kayan laifi ne. Bayan an ɗauko masu kai ɗaukin gaggawa na musamman, ƙwararru wanda suke kula da ɓangaren da ya shafi bom, wato EOD CBRN, sun gudanar da bincike inda waɗannan buhunhuna aka same su da kayayyakin da ake haɗa bom da shi guda 7,300, wayoyi na haɗa bom, wanda kuma wani ɗan da ya sau ya kai ga jan 'yan sanda har aka kai ga nasarar kama wani mai suna Ibrahim Garba, wanda aka fi saninsa da suna Manyan Baƙi, ɗan kimanin shekaru 49, ɗan jihar Zamfara, wanda ya tabbatar da cewa wannan kaya fa ba yanzu ya fara shigo da su ana wucewa da su ba, wannan ma an ɗauko su ne daga jihar Nasarawa zuwa wasu wuraren. Shi ma yana hannu kuma ana gudanar da bincike a kansa. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya yaba da 'yan sanda na ganin yadda suka sanya ido tare da gudanar da wannan aiki da ƙwarewa. Haka zalika ana ci gaba ga kira ga al'umma a ci gaba da sanya ido da inda aka ga wani hanzari ko motsi wanda ba a yarda da shi ba, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar da 'yan sanda a ofishin 'yan sanda da ke kusa ko kuma ta lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Haka zalika ana ƙara kira ga al'umma, duk inda aka ga wani kaya wanda akwai zargi, kada a ce za a je a taɓa, a ba da wuri a nesanta da wurin, sannan kuma a sanar da 'yan sanda a cikin lokaci. Muna godiya daɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori, PhD.